Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin ƙalubalen rayuwa. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafan yaɗa labarai na Liberty TV. Sunana Khadija Sa'ad da nake gabatar da shirin. Kuma a yau ba ni kaɗai ba ne, ina tare da baƙuwa kamar yadda muka saba, wacce za mu tattauna tare da ita dangane da wani maudu'i wanda yake abu ne da yake wato ban mamaki, kuma ina iya cewa ban takaici, da kuma har ila yau wato a abin Allah wadai. Wannan ko ba kowa bace illa Hajiya Saratu Umar, wacce kuma malamin makaranta ce. Hajiya Saratu, barka da shigowa.
Barka dai.
Da fata an shigo lafiya.
Lafiya ƙalau.
To masu kallon mu, batun da za mu duba shine batun da ya shafi wato zamantakewa, musamman ma idan aka ce an yi sabon aure, ko kuma muna iya cewa a lokacin da matasa suka haɗu da junansu tsakanin namiji da mace kenan, kuma soyayya ya ratsa tsakani, suka ji suna ƙaunan juna. Su da dama zaka ga an ce a wani lokaci iyaye ba su goyi baya ba, har kaga abin ya zama abin tashin hankali. Yarinya tana tunanin cewa ko za ta gudu ko za ta sha magani ta kashe kanta da sauransu. Shi ma yaro a gidansu in ba a amince da wannan yarinyar da yake so ba, a yi ta kaiwa da komowa, har suna ganin kamar za su iya ba da rayuwarsu wasu a cikinsu domin dai su ga cewa sun zauna tare da juna. To amma abin mamaki, da zara an yi aure ba a daɗewa, wasu wata ɗaya, wasu wata biyu, sai kaga kuma an fara samun saɓani wanda har yakan kai ga wato rasa rayuka, ko shi mijin ya halaka yarinyan ko kuma ita ta halaka mijin da ta aura. Wannan batu shine za mu tattauna a wannan rana. Hajiya Saratu, kin ji batun da za mu tattauna. A matsayinki na wato malamin makaranta kuma uwa, za mu so ki mana wato a takaitaccen bayani dangane da abin da ke kawo irin wannan matsalolin a tsakanin al'umma, musamman a wannan zamanin da zarar an yi aure, kamar yadda na faɗa a baya, za ki ga ana nuna ƙaunan juna, har wani na iya ganin zai iya ba da ranshi saboda ƙaunan da yake ma ɗayan. Amma da zarar an yi aure kuma sai ki ga inda kika san wato an kunna wuta, kullun cikin bala'i ake a cikin gida, wanda wani lokaci har yakan kai ga faɗace-faɗace, yanke-yanke, kashe rayuka, ƙone-ƙone da sauransu. Me zaki ce dangane da wannan matsala?
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda Malama Hadiza ta faɗa, sunana Saratu Umar. Gaskiya wani abin kamar da kika ce abin takaici ne, abin tashin hankali ne, abin tsoro ne gaskiya. To da farko nakan ga abin da ya fi jawo wannan matsalolin shine ainihin soyayyan ba a yi kafa ta ne don Allah.
Tun daga farko kenan.
Tun daga farkon neman auren. Za ki ga matsa samari da 'yan matan, ƙila za ki ga an kafa soyayya ne a matsayin ƙila ta je biki ta yi wannan fente-fenten, ya ga yawwa, na fuska, yawwa, ya ga ila yanayin tafiyan ta, yanayin karerayan maganan ta.
Na fuska, an yi kwalliya,
To a wannan abun za a ɗaura turban soyayya a kai, ba wai domin Allah ba. A fara wannan abubuwan har a zo ga ai auren ba a gama fahimtar juna ba, kowanne ba zai fito da shi kanshi zahirin shi ba.
Na'am, wato a san asalin halin mutum, a fahimce shi.
Yawwa, a san asalin no. Duka ita tana ɓoye nata wasu munanan halayen, shi ma haka. Ki ga haka haka a zo aure kuma ba tare da an yi bincike ba, kuma tunda su sun ɗora abin ne ba a turbar gaskiya da Allah ba, to haka za a ci gaba da yi. Ki ga a zo kuma a yi auren, ki ga ya zamana kuma a zo abin wata ɗaya, wata biyu, ki ga an samu watsewa. Sannan kuma most of wasu za ki gansu aure ne irin, a'a yau na ga Instagram, a'a na ga auren wance, ni ma ina so nawa auren ya haka. To a wannan fa za a ɗaura auren, a wannan turban ne za a ɗaura soyayya.
Wato ba za a tsaya a duba, eh.
Ba wai wallahi inda za a raba 'yan mata da samari kashi 100, kashi 70 zan ce, ko bari rage kashi 60, wasu ba su ɗauki aure a matsayin ibada ba.
Na'am.
Kawai sun ɗauki aure na matsayin a aure na a ce ya trending a gari.
Yayi Kaman yayi.
Eh, kaman yayi ne. A'a ni ma aure na a ce ai wani ya zo, ko Steve Rains ne ko waye mai hoton nan, kiga a ce an yi biki na a hall kaza. A wannan ne za a ɗaura. To duk ko abin da aka yi ba domin Allah ba, wallahi Allah zai baka da wani al'amarin.
Na'am.
Isa za ki ga daga an yi auren, ki ga to an su Steve Rains sun watse, makaɗi, babban makaɗi ya zo ya yi ya watse, manya-manyan mutane sun zo bikin ku sun watse. To a sannan za a fuskanci zaman gaskiya, domin zaman aure ba zama ba ne na wannan I love you, wallahi I love you nan ranar da ana limami yana gama faɗin an ɗaura auren wance da wani an gama. Aure ne na haƙuri da fahimtar juna. To tun farko ba a yi wannan haƙurin ba, ba a san wannan abubuwan ba, sai kiga daga an yi auren, ai an saba da a baya ana waya 247, I love you, wane ne.
Sai kiga daga baya an zo an fahimci cewa zaman auren fa ba haka ba ne. To sai a fara samun wa'annan matsalolin.
Muna iya cewa a baya an san mata suna da tsoro, an san mata suna da gudun abun magana.
Kiga
Amma a wannan zamanin mun zo mun tsinci kanmu, ina magana kamar batun da ya shafi kamar yadda zaki ga mace abu kaɗan da bai kai wani abu ba, mace ta ɗauki kwalba, ta ɗauki wuƙa, ta caka ma mijinta, ta yanka shi ko ta yanke wani gaba a jikin shi. Kin ga da yana da wahala mace wata ko irin abun tsoro ta gani. Misali a ce ko an wuce da gawa zaki ga fargaba da sauransu. To amma a yanzu abin ya koma kusan kaman yayi. Idan aka yi a wancan unguwan sai a ki ji an yi kuma a wancan unguwan. Ban san me zaki ce dangane da wannan ba.
To gaskiya wannan zan iya danganta shi ga dai da farko dai gaskiya mun zo wani irin ƙarni ne na kamar ƙarshen zamani. Sannan wasu matan suna gani ai su ma wayewa ne ɗauka waɗannan makaman da kuma rashin ilimi. Amma ni na fi danganta abun gaskiya da jahilci da rashin sanin kai. A matsayinki na ƴa mace cikakkiya wanda kika san kanki, kika san wani kuma bai kamata a ce kai ko wuƙa kika gani a kicin ma ɗauka zaki yi ki kawar kada wani ɗanki ma ya zo ya taɓa ya yanke. Ballantana a ce ki ɗauka ki daɓa ma mijinki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gaskiya ina alaƙanta wani al'amarin kawai da jahilci da kuma rashin sanin kai gaskiya.
Na'am.
A haka nake alaƙantar da abin gaskiya. Mutum bai san kanshi ba ne, cikakkiyar mace da ta san kanta gaskiya ba za ta taɓa yin makamancin ma irin wannan ba. Gaskiya.
To idan muka dawo ɓangaren su mazan, su ma akwai wasu abubuwa da suke yi wanda za ki ga yana za mu iya cewa kamar taimakawa wurin ƙara kawo lalacewan zamantakewa na aure.
Sosai.
Saboda a duk lokacin da aka yi aure akan nuna cewa maza su ne suke saman mata, su ne za su sa su akan hanya a bisa turba. To kamar yadda kika faɗa a baya, wasu ɗin ba sa bin hali. Sukan yi ƙoƙari ne gurin kawai ganin wace ce ta iya kwalliya ko wani abu dai nata na yadda take yi ya burge shi, ya ja hankalin shi.
Sosai.
To kamar idan aka zo zamantakewa, ana alakantawa da cewa mazan suna ɓoye abubuwan da ba su so, ma'ana sukan sakan ma mata dama yayyawa sai bayan abin kuma ya lalace sannan sai ki ga sun dawo kuma ana tunanin cewa to ai kuma mace ta fara wuce gona da iri.
Sosai.
Ban san ya kike kallon wannan ɓangaren ba.
To alhamdulillahi ana samun wa'annan matsalolin na ki ga cewa irin ɗan amarcin nan da idan an yi aure miji ai bai so ya ɓata ma mata rai. Because su a tunanin gaba ɗaya fa mata da mijin tunanin su gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan ai ba su san cewa zaman auren wani farkon rayuwa ba ne suka sa a rayuwarsu.
Mm.
A'a, sun ɗauka cewa wannan da aka yi samartakan nan a da a kan shi za a ci gaba da tafiya.
Mm.
Ba a son a ɓata miki rai, an kira ki ya kin ci abinci, yaushe za ki kwanta, ina kika je, kin gaji, kin yi wanka, duk wannan abubuwan ba su san a zaman aure wani abubuwan babu, babu wannan, babu wannan.
Mm. Mm. Wato ba wannan kulawa, ba tambaya.
Sannan su kuma mazan tsakani da Allah akwai ƙarya, akwai yaudara.
Mm.
Su ma akwai rashin nuna mace su san wane ne su. Tsakani da Allah maza na da wannan.
Mm.
Namiji har ki aure shi, har ki wallahi wannan namiji zaki iya zama da shi for good 10, 15 years.
A auren ma.
Wani abun nashi wallahi baki sani ba. Saboda tsabar ɓoye-ɓoye ne zan ce munafinci ne ko bai.
Ɓoye-ɓoye.
Amma wasu mazan wallahi alhamdulillahi suna nuna cewa eh su ga abin da suka sa a gaba. Amma majority of wasu mazan, ban ce duka ba, maza ku yi haƙuri, ban ce dukan ku ba, amma wasu daga ciki wallahi rashin akwai yaudara.
Mm.
Saboda za ki ga da aka je neman auren kamar da na faɗa da farko ai ba domin Allah aka je neman auren ba.
Mm.
To kin ga tunda aka je neman abu ba domin Allah ba akwai wani abu behind neman wannan auren kenan.
Mm.
To in aka yi auren nan sai ki ga kuma wasu halayyar nashi bata sani ba yana ɓoyewa kuma ko da yake ko da ma ina yaudara ne dan kaza ne nake so na same ki na samu wannan abun shikenan kawai na gama da ke yanzu ba ta ke ba ta ke nake yi ba.
Mm. Da ba ta da wani amfani. Mm. To muna iya cewa irin wannan ma yakan taru ma matan ya zama suna ƙoƙarin tunanin yadda za su ɗauka wani fansa?
Kuma duk abin da eh to tunda dama dukansu ba domin Allah aka yi abun ba mana. Idan aka ce ba domin Allah ba, Allah dama sai barin ka yake dama da halinka.
Mm.
To sai kuma shedan ya zo shiga zuciyanta har ya mata wannan huɗuban har ta amintu da wannan huɗuban ki ga ita kuma ta bi turban shedan ɗin nan har ta gaiga ta yi wannan abun da ba a so.
Mm.
Shi yasa muke yawan yi ma mata bayanin cewa ya kamata a ce kafin a yi aure me mace ta san abin da ya kamata.
Aure.
Kamar yanzu ni sakatariya ce a wani Ƙungiya da muke jagoranta, Babbar Mace Counseling Services. To gaskiya a ƙungiyan mukan faɗakar da mata sanin kansu, su san wane ne su, zamantakewa aure, kwai da sana'a da sauransu. Mun ma fi so a kawo mana 'yan mata waɗanda students sun gama secondary school kenan, mu musu orientation na yanda idan sun shiga jami'a ga matakan da za su bi, in sun yi samari ga matakan da za su bi, in sun yi auren ma ga matakan da za su bi. Gaskiya wannan ƙungiyar namu tana taimakawa sosai da sosai. Dan gaskiya godiya ga Allah mun gyara auraraki da dama, mun sulhunta matsaloli da dama, mun wayar da mata kai, mun koya musu girke-girke, sana'o'i da sauransu. Gaskiya inda a ce mata za a riƙa kawo su nan, gaskiya akwai ƙwararru wanda suka ƙware a harkar, kuma biiznillahi ta'ala ba za a yi da na sani ba insha Allah.
To idan muka dawo kan ɓangaren maudu'in da muke tattaunawa, kamar irin wa'innan matan da suke fito da sababbin halayya wanda zaki gani an aka kwana biyu zaki ji an ce ga wani kuma abun da bai da kyau da aka bullo da shi sabo, kamar misali wannan batun da muke yi na yanke-yanke da mata suke, kinga ai da can can yana da wahala, sai dai ki ji an ce mace idan ta kai ce ashe ta kila wata ta sha guba ta mutu, iyakaci abin da suke yi kenan, ko a ce wata ta gudu ba a ganta ba da sauransu.
Ba a sani.
To daga baya suka zo suka kirkiri wannan. To ko a irin naku aikin na ƙungiyar naku na wayar ma da mata kai kan yin abin da ya kamata, irin wa'innan su kuma ya kuke yi da su?
Su ma muna ba su orientation ne na musamman. Ai dama tun farko in kika zo za a nuna miki ai the good and the bad ne.
Na'am.
Ga yanda ya kamata ki wannan muka riga muka rena tun farko, su dama sun san ma yin wani abin ma ba ma ajin su ba ne.
Na'am.
Bai ma kamace su ba ne. Mace mai kamala, mai class, because logon mu kenan Babbar Mace mai aji. So duk in aka ce idan kina so ki zama aji, ba wai aji ki iya zuwa party ko aji ki iya shan kaza, no, ba wannan aji muke magana ba. Aji shine ki san addinin ki, ki san Allah, ki san kuma abin da ya kamata ki. So idan kika shigo wannan ƙungiyar namu za mu na miki cewa ke mu a namu mace mai aji ita ce wanda ta san kanta, ta san yanayin zamantakewar aure, ta san yanayin za ta zamantakewa ma da mutane gaba ɗaya, ba ma auren ba. So za mu nuna musu cewa ai yin abu ba daidai ba ne, in kika bi kika bi insha Allahu ba za ma a kai ga ma matakin ma ga ma faɗa sa'insa ko a kai ga ma an ɗauki wuƙa an daɓa ma mutum tun da mun nuna musu eh cewa gashi gashi yadda za a bi, matakan da za a bi insha Allahu a guje ma waɗannan munanan halayya.
Na'am, tun daga farko kenan. Na'am. To kukan yi kaman wani ko taruka ne haka na wayar ma da juna kai a lokacin da kuka ji an ce kaman wani sabon abu ya doso al'umma wanda yake kuma akwai buƙatar a faɗakar da kai, ko dai sai wanda ya kawo kanshi wurinku?
Sosai. A'a, gaskiya mukan yi tarurruka because a baya, kwanakin baya can zan ce, gaskiya mukan yi tarurruka, kuma wasu matan masu kallo na kila idan wanda suka taɓa zuwa ne witness ne cewa sun shasha zuwa tarurrukan. Mukan yi taro na wayar da mata kai, sannan muna ma da office ɗinmu wanda yake na unguwar Sarki bayan masallacin Sultan Bello, nan akan zo a nemi shawarwarinmu da sauransu. Tarurruka sosai ko mukan yi gaskiya.
Na'am.
Muna tarurruka yanda za a wayar da mata kai insha Allah.
Na'am. To masu kallon mu, kuna jin yanda tattaunawa namu yake kasancewa a cikin shirin ƙalubalen rayuwa tare da baƙuwar namu Hajiya Saratu Umar, wacce take kuma malamin makaranta ne. Yanzu za mu je mu karɓa saƙo, in ya so idan muka dawo za mu ɗaura. Ku kasance tare da mu.
Tashar 'Yanci Kaduna dole cewa mijin iya ai baba.
Babu abu mai matuƙar daɗi kamar labarin ƙwarai, shi yasa da zaran ka biya lokacin kallo na Star Times, za ka more nishaɗantarwa irin waɗannan akan tashoshin ST Daɗin Kowa, Arewa 24, Farin Wata, Ebony Life TV da sababbin tashoshi kamar su Star Life da ST Time. Duk akan ₦1,900 kacal kawai akan Star Times. Rayuwa cike take da abubuwan nishaɗi, mutane masu basira su suke ci gaba da amfani da Star Times. Star Times, more ingantaccen rayuwar zamani.
Da barkanmu da dawowa. A yanzu dai muna cikin shirin Ƙalubalen Rayuwa ne, inda muke tattaunawa dangane da al'amarin da ya shafi zamantakewa, mai ke kawo yawan saɓani tsakanin sababbin ma'aurata har ya kai ga kashe juna ko kuma jima juna munanan raunuka. Bako kuma tamu a yau ita ce Hajiya Saratu Umar, wacce take malaman makaranta ce kuma sakatariya ce a wata ƙungiya da ke horar da mata dangane da lamarin da ya shafi zamantakewan aure. Hajiya Saratu, idan dawo gare ki, a idan aka dawo a wato kan batun da ya shafi kaman a fahimta tsakanin namiji da mace bayan an yi aure, duk da an san cewa duk yadda kuka kai ga daɗewa a soyayya a waje, rayuwar auratayya yana da bambanci da rayuwar da aka yi a waje, musamman abin da ya shafi sanin halayya. Shin wani mataki ya kamata namiji ya ɗauka saboda ya zama baya samun dogayen saɓani tsakanin shi da matan shi? Ita ma mace wani matakai kamata ta ɗauka yadda zai zama ta zauna lafiya tsakaninta da mijinta, babu yawan saɓani a zamansu?
To alhamdulillah. Shi abu na farko, let them be true to themselves.
Na'am.
Su zamana ba wani Mataki na farko ya zamana kuma kamar na ce zan koma ba da na faɗi cewa ya zamana an yi abun domin Allah ne.
ba wani ɓoye-ɓoye tsakaninsu. Na'am.
Idan har an yi domin Allah ne, an gina abun a turbar Allah, to wannan kaɗai ma ya ishe su su samu kariya daga wannan fitintunan.
Na'am.
Sannan miji ya ƙoƙari ya san me matan shi ba ta so. Ke ma ki san me mijinki baya so. Yau idan mijinki an yi aure ki da baki gama sanin halayyan shi ba, kika ga zo miki da wasu halayya na daban, ba za ki masifa tashi hankali kai ku fitina ba. A'a wani, eh jiya na ga kamun kaza kaza, wallahi ne kuwa gaskiya ban cika son kaza kaza nan ba, da a ce za ka ɗan yi kazan nan ne da zan ɗan fi so. Ko wane ne shi wallahi zai saurare ki cikin lalama da fahimta.
Wato a faɗa cikin lalama, cikin yanayi mai kyau.
Eh, shi ma in ya ga tunanin abin da baya so ne bai san ma da shi ba, eh wance, eh ana cikin raha da kwanciyar hankali, wallahi na kamar ɗazu ko jiya kin wani abin da wallahi ni fa ban cika son mace ma mai kaza ba, inda zaki dan daina kazan nan da zan fi jin daɗi. Ko wace ce aka yi mata wani abun za ta fahimta, amma ba daga yin abu kai ki hau tsalle kina kaza masifa fitina da kaza ba. Kai ma haka, a'a abu abu cikin kwanciyar hankali, kuma a rinka rubbing minds da juna. Ban yadda da idan aka aboki shiru zama haƙuri ba wannan ba. In yi abu wallahi wani eh ko baban wani.
Wato zaman haƙuri ba yana nufin wai kaga an yi abin da bai kamata ba kai shiru.
Kai a'a ai dama haƙuri ko da kanka ma kana haƙuri da kankin kanka, ballantana da wani, dole ne rayuwa ne.
Na'am. Na'am.
Amma aka abin da baka so, eh cikin kwanciyar hankali, wani eh wallahi kazan nan da kaza ne kake yi, wallahi ni kazan nan ba na so. Wata ta ga ita ba ta son faɗa ne. Wani idan me wani dan Allah idan za ka yi magana kaɗan daina ihun nan kaza, yau wani abu wallahi zai saurare ki.
Na'am.
Ke ma shi ma haka, wance kaza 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 ne ban so da kaza, to in Allah ya yarda za a wuce wannan turban da har za a kai ga irin sa'insa da faɗace-faɗace da har a ɗauko a ce za a daɓa wa mutum, da kuma sanin da kuma ba mu juna respect.
Na'am.
Ba an auro maka mata ba ne ka ce ka mai da ta wai baiwarka ko jakanka, a'a matanka abokiyar rayuwarka ce, ita ma tana da haƙƙi a kanka kuma kake da haƙƙi a kanta.
Mm.
So in tai abu ba wai za ka ɗauka cewa kai ne ai wani chief oga a gida, a'a wance eh kaza kaza, ka bi ta da lalama, ita ma ta bi ka da lalama.
Mm.
To in Allah idan aka yi wannan za a cimma buri kuma za a kawar da wannan fitintunin tsakanin ma'aurata.
Mm. So da dama zaki ga a maza sukan nuna cewa abin da ke kawo irin ƙananan fitintununa a cikin gida kishi ne irin wanda mata suke nunawa akan maza, wala Allah ko sun ji mijin yana neman wata ko kuma yana yin hira da wasu a waya, wani wasu za ki ga dai fitina daga irin wannan abubuwan yake tasowa. Menene gaskiyan wannan al'amari?
Eh gaskiya akwai wannan, akwai wannan.
Mm.
Gaskiya namijin da ya san kanshi, ya san darajan kanshi, ya san darajan matarsa, ko neman auren yake yi an sani. For instance, idan ya shigo gida kamar duk wani alaƙa ya yanke da wata.
Mm.
Matan shi a gidan shi matan shi ce, ya bata wannan full concentration ɗin, eh matan shi matan shi ce.
Ya bata wato lokaci. Na'am.
Zaka ga wasu saboda tsabar sun raina matan ne, a'a rashin sanin darajan kansu ne shi namijin, because an kai ma wani abin da baka so kai ne fa kake cikin rashin darajan, ba wanda kai mawa ba.
Mm. Na'am.
Ka zo a gabanta kana kiran waya, eh baby wane ne, wallahi wannan duk shi ke kawo fitintunu. Ko kuma kaga irin wai a gida ana zaune gidan haya ɗaya, ga ɗaki ga ɗaki, duk matan duniya Malam Lawal ka rasa wacce zaka so sai ɗayan ƴar ɗayan ɗaki kusa da maƙociya ko maƙociyan gida.
Mm. Maƙota. Mm.
Dama dama ma gida, tunda magana ɗaya kuke kwana ba, wannan fa ginin gidan namu ne na haya a cikin ake shiga ila ko a kalle TV ko a ɗan yi huta, a ɗan sha fanka da sauransu.
Kila ma kullum a cikin ɗakin matan take wuni.
Kai kawai Malam Hassan da ƙoƙari sai ka rasa wacce zaka gani duk duniya sai wannan. Wallahi matan nan ko ita ce aka saukar da ayar haƙuri a kanta, sai ta ji wani zafi a ranta wanda in bata kasa kontrolin kanta ba sai kaga an samu wannan babban matsala. Maza, dan Allah dan Annabi a kiyaye. Ba mu ba mu against aure. Dole a ƙara aure, dole muna da 'ya'ya mata. In baka da su kana da ƙanne.
To kamar irin wannan idan soyayya ya kuma gina a cikin gida ɗaya, kamar ku da kuke ba da shawarar zamantakewa, ya kamata a yi fita za a yi ya kira ta su taɗi a ƙofar gida ko yaya ya kamata a yi?
A'a, dole kam a fita gida saboda mata a kiyaye wannan, eh, kuma a ƙoƙarin fahimtar da matan cewa gashi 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 Allah, kuma kai ka ji tsoron Allah.
Eh, saboda a kiyaye kada matan ta gani ta samu damuwa.
Ba wai za ka shigo gida irin kana tunanin ai a gidan nan akwai budurwa na, a'a komai zan riƙa ma ɗakin can saboda ɗakin can akwai budurwa. A'a, ka ba matanka full attention ɗinka da ka saba bata a tunda.
Mm.
In taɗin nema an ka fita abunka ka kira ta can ku taɗin ka ƙofar gida sai ka shigo gida.
Mm.
Amma idan a cikin gidan ne, don Allah a kiyaye kar ma matanka daga wani sign ɗin cewa ai a kama wance su gina, a'a kana wani ka fito kana miƙe-miƙe.
Mm. To idan shi mijin bai yi sigina ba, Hajiya Saratu, to ita budurwa idan ta yi sigina fa?
Sai ta ji tsoron Allah. Ita ba ta sa Allah a ranta wallahi, domin duk abin da kika yi ma wani za a yi miki. Ke ma ki saka idan har kun ɗabbaka wani abun a bisa gaskiya da riƙon amana ne.
Mm.
Mu ba ma faɗa da wannan, amma kuma a ji tsoron Allah. Ke ma kar ki nuna mata cewa ai kina mata faɗin kafaɗa, ai mijinki ne ma zai aure ni. Wallahi wannan ba shi ba ne, kuma bata samu bata nemi a zauna lafiya ba.
Mm.
Ki san kanki, ki kama kanki.
Mm.
Ke mijinki zai aura, eh, duk abin da ki ma rage ki ɗan ja jiki da ita inda hali da sauransu gaskiya.
Mm.
Shi ma mijin in ya shigo ba ruwan shi da ita, in dai suka fita waje can ai taɗin su, amma ya shigo gida matan shi matan shi ita ce mallakin shi.
Mm. Na'am.
Abin da ya kamata a yi kenan.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar namu yake kasancewa a yau, kuma ina ga lokaci yayi da ya kamata mu baku namban waya domin ku bugo kuma ku yi tambaya ko ku tofa albarkacin bakin ku dangane da maudu'in da muke tattaunawa a yau. Lambobin dai su ne muna da 08030956375, sai kuma 08068918315 kamar yadda za ku gani a akwatin talabijin ɗinku idan Muri ya shirya. To ga wasu kira mun fara samu. Halo, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malamai, barkanku da dare.
Da an barka ka dai, da wa muke magana?
To alhamdulillah, kuna tare da Lawal Ladan Uda.
To Lawan Ladan, gare ka.
To kuma mun ji bayani da malama ta yi, Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Ni ɗan jawo hankali nake so a yi, musamman duk da bai shafi cikin wannan maudu'i ba, abubuwan da yake faruwa a wannan zamani na a ce mace ko ta ɗauki makami ta nemi ta daɓa ma mijinta ko wani yaya haka akan ya ko wani ɓata mata rai da sauransu.
Na'am. Na'am.
To ni ɗan nan wurin ne kawai na ji ba ta ɗan yi tsokaci ba, nake so ta ɗan ƙara jawo hankalin iyayenmu mata da irin waɗannan abubuwa da yake faruwa. Da fatan za ta koma gida lafiya, Lawal Ladan Uda.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske Lawal. To ina ganin Lawal bai fara jin shirin daga farko ba saboda ina ga batun ma da muka fara tattaunawa a kai kenan na wato mata da suke iya ɗaukan makami.
Da farko ba.
Hello, salamu alaikum wa rahmatullah. Hello, salamu alaikum. Hello. To ina ga wancan yayi nisa. Hello, salamu alaikum. Hello. To mun ɗauke ka mun kuma ji shiru, da fatan duk wanda ya bugo zai ƙoƙari ya mai da hankalin shi kan waya ya kuma rage ƙaran akwatin talabijin. Hello, salamu alaikum.
Hello?
Hello, da wa muke magana? Hello, mun ɗauke ka. Mun ɗauke ka, ka rage ƙaran akwatin talabijin.
Hello?
Hello, ka rage ƙaran akwatin talabijin, mun ɗauke ka. To ina ganin wannan.
To, barkan ku da aiki.
Barka ka dai, da wa muke magana? Hello, to ka daina sauraron mu ta talabijin, mu yi magana kai tsaye.
Hello? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mu yi magana kai tsaye ta waya.
Ai da ne muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara muku darajar ɗaukaka.
To amin amin ya rabbi. Da wa muke magana?
Ai da muku fatan alkhairi.
To da wa muke magana?
Ai, huta lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske, gashi baka gaya mana sunanka ba. Hello, salamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Hello?
Hello, mun ɗauke ka.
Kuna magana da Abbas Suleiman
To Abbas, daga ina?
daga Kano.
To Abbas, gare ka.
Hello?
Hello, muna jin ka Abbas, ci gaba.
Na ji maudu'in da kuka yi.
Na'am.
Akwai ina so da Allah a ba wa mata ma'aurata shawarar cewar dan Allah su dinga tsaya suna kula da mazajensu.
Na'am.
Za ki ga mazajensu sun auro su, to amma mantawa su matan suke yi cewar ibada suka zo yi.
Na'am.
Ba rayuwa ba ta duniya.
Na'am.
Sai gije miji ya ce wa mace ta yi kaza, ta ce a'a, ita ba za ta yi ba, ko ta nuna ta gaji.
Na'am.
To saboda haka ina so da Allah ba mata shawara.
Na'am.
Su kula da mazajensu.
To insha To insha Allah Haji Abbas, za ta malama za ta yi magana akai.
yadda Allah ya ce. A huta lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske. Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hello. Hello. Hello, assalamu alaikum. To, hello, mun ɗauke ka. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yanzu na ji mace.
Salam, ba kwa ji.
Da wa muke magana?
Da Rabi'a.
Daga ina?
Daga Lagos.
To Rabi'atu, kin ji malama ta ce yau ga mace ta bugo. Muna jinki. Muna jinki Rabi'atu, ci gaba. Hello? Muna jinki Rabi'atu, ci gaba.
Tana ji True TV.
Hello?
Yana da kyau mata su ringa biyayya ga mazajen.
Na'am.
Ya kasance suna duk abin da ake so. Kuma mazajen ma su kasance masu adalci.
Na'am.
Ina jin ku, ba kwa ji.
Muna jin ki Rabi'atu, mu yi magana kai tsaye ne ta waya.
Kuma mazajen su kasance masu adalci.
Na'am.
Idan ana adalci, rayuwar za ta tafi daidai.
Sosai.
Ina gare idan zamantakewar rayuwar aure kasance mata suna biyayya, maza suna yadda ake so, to rayuwar zai tafi yadda Annabi ya tanadar.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske Rabi'atu daga Lagos, ita ma kira ta yi a kan mata su. Wa hello, assalamu alaikum.
Hello?
Hello, muna jin ka, sai ka rage ƙara akwatin talabijin.
Hello?
Hello, mun ɗauke ka amma kuma talabijin ɗinka na shigowa.
Hello?
Hello, mun ɗauke ka, mu yi magana kai tsaye ta waya. To ya zama wajibi mu kashe domin ba ka jin mu. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun ɗauke ka.
Hello?
Da wa muke magana? Hello? Hello? To ina ganin wannan shi ma baya jin mu. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Hello, salam ku da yake.
Yauwa, da wa muke magana?
Yawa, da ina so mu bakon namu tambaya ne.
Na'am, bismillah.
Eh?
Bismillah, tana jin ka.
Ina so da Allah wai mutum zai ko kawo matar shi a nan kogin na nasu a dan mata training haka na wasu dabi'o'i haka nata, bayan dan kwanaki haka kuma mutum ya dawo da ita.
Na'am, to za ta ansa maka insha Allah. Malama, gare ki.
Insha Allahu mutum.
Kamar training dai haka dai na wasu dabi'o'i haka mara kyau haka ko kuma masu haka dai.
Kaman wato wanda
Ya ta dan mata training ta gani.
kana nufin kaman wance ta riga ta yi aure ko?
Orientation.
Eh, ta riga ta yi aure sai kuma aka ga tana da matsaloli ko? Okay.
Tabbas za ka iya kawo ta sosai. Abin da ma muke yi kenan ma sosai sosai, za ka iya kawo ta.
Na'am.
Yawa.
Na'am.
Yawa.
Suna na Alhaji ne daga Lagos.
Ok, to Alhaji Yusuf, mun gode. To ban sani ba, kafin mu gama dai Alhaji Yusuf za ta baka namba kamar yadda ka tanada. To ban san dai da zai daga Lagos zai kawo matan shi Kaduna ne ko kuna da office a Lagos ne?
Idan yana a'a, amma dai muna sa ran za mu buɗe rassa dai, for now dai a Kaduna ne kawai.
Na'am. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello. Hello. To da fatan duk wanda ya bugo waya zai ƙoƙari ya yi nesa da akwatin talabijin ɗinsa kuma zai buɗe baki domin mu samu mu ji shi a nan. Hello, salamu alaikum. Hello. Mun ɗauke ki. To ta tafi. Hello, salamu alaikum. Hello.
Hello? Hello?
Alaikum assalam, ina wuni?
Lafiya lau, da wa muke magana? Sunanka? To shi ma ya tafi. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Haruna Muhammad.
To Haruna Muhammad daga ina?
Daga jihar Yobe.
To Haruna, gare ka.
Yobe.
Yawwa. Ni a gani na ya daga jihar Yobe.
Na'am.
Ni a nawa gani gaskiya kowane da fannin maza da matan kowa yana da laifi wanda sai an gyara sannan kuma a cimma matsaya a zamantakewa na aure.
Na'am.
Dole ya kamata a ce tsakanin miji da mata akwai girmama juna, sannan kuma a sa a rai cewa zama ake na aure ibada.
Mm. Mm.
Ƙwarai.
Duk wanda ya saka wannan a zuciyarsa da ikilasi, to ba zai ma ga wani al'amari ne ya rena ɗaya a tsakaninsu ba, saboda dukansu zama suke na aure ibada.
Mm. Mm.
Kuma duk lokacin da miji zai ce matarsa yi kaza ko bar kaza, to ko ba ta duba duban girman mijinta ba, za ta duba cewa masa biyayya tamkar yi wa Allah ɗa'a ne.
Mm. Na'am.
To wannan sai ki ga an zauna lafiya a zaman aure ba sa'insa ko yaji ba za ta taɓa yi ba.
Mm. Na'am.
To dole maza da matan dai duka dai kowa sai ya ji tsoron Allah, ya sani zama ya zo yi na ibada ba zaman holewa ba.
Mm. Sosai.
Na'am.
Sannan komai ya tafi daidai.
Na'am. To
Amma daga lokacin da raini ya fara shiga tsakani ko ɗaya yake ganin ɗaya bai isa ya ce ba ko ya hana, to gaskiya daga wannan lokacin kuma aure ya taɓarɓare.
mm. Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske Haruna daga jihar Yobe, da fatan na to mun gode.
Yawwa. Yayi. To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Hello, salamu alaikum. Hello?
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Hello?
Hello, da wa muke magana?
Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Kuna magana da Murtala Dan Baza Maradun Local Government.
To Murtala, gare ka.
Kuna magana da Murtala Dan Baza Maradun Local Government.
To Murtala, gare ka. Muna jin ka Murtala.
Ina gaishe ku da ƙoƙari gaskiya saboda ina jin daɗin wanga shirye da ban samu daman kiran ku ba sai yanzu da Allah ya sa ni buɗe ni gani.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske, da fatan zaka ci gaba da kallon shirin tare da iyali duka. Mun gode. Hello, salamu alaikum. Hello? Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Salamu alaikum. Kuna magana da Musa daga Nasarawa, Niger State.
To Musa, gare ka.
Na'am, kun na ce a ba wa mata shawara saboda wasu idan kun sa su aiki na cikin gida sai su ta tsaki, sai su ta dunguro ma mutum baki.
Mm. Na'am.
To kaga ai ya kamata a dinga ba wa mata shawara saboda wayannan halaye
Kuma lallai bai kamata su zumburo ba.
Bai kamata ba.
kaga ya kamata su daina shi. Kuma in miji ya dawo ba su ce ba su tarban miji sannan zuwa da sauran sai su yi zaman su dunguru dunguru.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Ka kawo ta babban mace.
Haka. To ka ji malama ta ce wai ka kawo ta a hora ta. Hello Murtala. To ina ganin Murtala ya tafi. To a kin ji batutuwan da waɗanda suka bugo waya suka yi, wasu sun ce a ƙara jan hankali, ban sani ba cikin minti 2 wani kira zaki ga mata dangane da yadda ya kamata su yi zamantakewa da su ma maza, sai kuma wanda suka tambaya a wato adireshi da namban waya.
To alhamdulillah, kamar da farko da na ce ai cewa a ji tsoron Allah. In aka ɗaura auren a turbar Allah, in Allah ya yarda ba za a samu all these problems ba.
Mm. Mm. Mm.
Sannan matan kamar da ce su ji tsoron Allah. Da farko mun faɗi ai cewa aure ba za a yi ba ne for irin a ce wata ɗaya an za a je honeymoon a dawo waye waye, a'a, aure ibada ne, aure bauta ne, kuma duk abin da aka ci ana neman lahira wallahi ba ka samun shi da sauƙi, ba ka samun shi da wai cikin jin daɗi can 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 sosai.
Mm. Mm.
So ku sa ma ranku cewa aure bauta za ku yi, aure domin Allah za ku yi. In miji ya ce yi kaza ki yi, kamar da wannan ya ce ba wai ki dubi girman shi, ki dubi girman Allahn da ya ce ai auren, dan shi za ki yi ba wai dan wannan ba.
Mm.
In dai aka sa tsoron
Da kuma masu zumbura baki in ji Murtala.
to dan Allah mata ku gyara, dan Allah dan Annabi ai to su zo babbar mace mu hora su, nan ne zan fi bayani sosai, yanzu ba mu da lokaci.
An ce ba sa kuma sannu da zuwa, ba su iya oyoyo ba.
Babbar mace duk muna yin wannan abubuwa.
Na'am.
Me sannan ba zan iya bashi yanzu?
Eh, bismillah.
Namban da zai neme mu a na babbar mace shine 080558251 Tara, no, 5292, 08055825291.
To bari ƙara maimaita musu daga ƙarshe. An ce 08055825292.
A'a, 91.
91?
Eh.
Eh, biyu biyar biyu ko 080 ko 55
82 5291.
Ok, 91, 91.
Eh, tara ɗaya.
To 08055825291. Wannan shine number wanda ke neman ƙarin bayani ko yake so ya haɗa matan shi da malama domin a dawo da ita kan turban da ya kamata.
Gaskiya a nan ne, Sosai nan za mu yi bayani sosai don yanzu ba mu da lokaci.
Wannan To masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawa namu ya kasance da bakon namu a yau, kuma akan maudu'in da ya shafi wato zamantakewa, yadda za a zauna lafiya tsakanin miji da mata, a guje ma yanke-yanke da ɗaukan makamai wurin a wato illata juna. Sunan bakon namu Saratu Umar da ta zo ta kasance tare da mu ta kuma wayar mana da kai. Sai mu caji Saratu, mun gode ƙwarai da gaske, da fatan za a koma gida lafiya.
Mata dai a ji tsoron Allah, mazan ma a ji tsoron Allah.
To da fatan duk da muka ƙara gayyatan ki, in kina da sarari zaki zo ki kasance da mu domin harkan zamantakewa baya karewa, kullum ba a rasa batun da za a faɗa.
Insha Allah. Bai ƙarewa, gaskiya. Insha Allah.
To masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin ƙalubalen rayuwa a wannan rana. Sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za ku gan mu da wani sabon shirin. Ga wanda bai samu kallon cikakken shirin ba, zai iya tarawa ranar Lahadi da ƙarfe 7:30 na safiya domin ganin maimaicin shirin. Sunana Khadija Sa'ad da na shirya na gabatar nake cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu, mu kwana lafiya.